Kai, zo mana. Ka shiga gidan nan da Allah ka ce ana kiran Fa'iza, ka ce mata Ibrahim ne, ina ta kiran nan ba ta baya shiga.
Na je an ce tana gidansu.
Tana gidansu? Ina ne gidansu?
Wallahi ne ba su kwatanta min gidan ba.
Baka san gidansu ba? Kuma ba a kwatanta maka ina ne gidan ba?
Eh wallahi.
To shikenan, na gode. Kun ga wannan. Sai an jima.
Ibrahim, ka wuce ni a falo ba kai magana ba. Da ganin ka na san akwai tashin hankali tattare da kai. Me yake faruwa?
Wallahi akwai matsala yanzu.
Me ya faru? Gaya min mana, Ibrahim.
Yanzu yanzu nan na wuce abokina a mota na. Kafin in je in dawo kawai aka ce min wai yaran su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokinka wanne daga ciki? Isa Garba wanda yake asibiti a kwance?
Hajiya, ba shi ba. Buba. Buba dai, wannan Buba fa lafiyarsa kalau, na je wajen aikinsa yana aiki. Na ce mai ina zuwa, kafin dawo ciwon ciki. Ina wannan an yi asibiti da shi wai ya mutu.
Ayyo Allah. Allah ya gafarta masa. Allah ya mai rahama. Ba kuka ko tashin hankali za ka yi ba, shi mamaci addu'a yake buƙata. Dan Allah ka kwantar da hankalinka, ka fito ga abincinka can ka ci. Ka ci abinci, ka daure ka fito.
Wai abokina, wai mai sirri ne?
Kaga ina ta fara'a, ina jin daɗi.
Shi ne abin da nake so in tambaye ka.
In faɗa maka sirrin? Idan na faɗa maka nawa za ka biya ni?
Yanzu tsakanina da kai akwai ciniki.
Haka ne fa, na tuna maja ne. To in gaya ma gaskiya, so nake ka zama man lauya. Ka zama lauya na, duk wani jagwal in na ɗauko, duk wani gwarama in na ɗibo, kawai ka kare ni a gaban alƙali ka yayyana min.
Lauya. Kamar ya ni da ban taɓa zuwa kotu da shiga kotu ma ban taɓa yi ba, kuma ka ce ni zan je gaban alƙali.
Abin da nake nufi shi ne dalla-dalla. Na yi budurwa ne nake so ka je a matsayin lauya na ka yayyana min ita, ka tsatsara min ita. Kai fa yawan Michael Jackson ne.
Ƙwarai kuwa. Don haka nake matuƙar yin ka wallahi.
Yanzu kaga za mu ji ko, amma yanzu gaskiya. Yaushe kike ganin zan iya dinga zuwa ina ganin ki? Saboda ni dai ban ki kullum in zo in dinga ganin ki ba. Sunana Ibrahim Bello Umar, kuma ina zaune a kasuwar Kwari, a nan nake kasuwanci na. Kuma gidanmu yana nan Kabuga.
Suna na Fa'iza Muhammad.
Gaskiya sunanki yana da daɗi kamar yadda fuskarki take da kyau. A'a, in ba za ki damu ba, yaushe da yaushe ne ya kamata in riƙa zuwa ganin ki, saboda kar in zo a lokacin da ba kya so, saboda ganin fuskar ki irin mutanen nan ce wadda ba ta son matsala ko ba ta son takura, amma ni kullum kina buƙata ta zan iya riƙa zuwa.
Duk lokacin da ka ji kana son ganina za ka iya zuwa.
Na gode, Fa'iza. Wannan ba dai da kika ban ita ce.
Ta yi daɗi. Na san da kanki ga daga ko?
To, ina sa 'yan aiki su min ne?
Gaskiya matata kina da kyau.
Ah, to duk kyau na ai ban kai kyanka ba. Ka san ko tazarar tsakanin kyanka da nawa?
Ba.
To ya kai nisan sama da ƙasa.
Wa ya gaya miki kina da masifar kyau kuma tazarar da yake tsakanina da ke ba wani bata kai sama da ƙasa ba. Kin fi ni kyau 100%. Anya ku ba kya karanta littattafan Hausa?
Mm, ba na karantawa.
Kina karanta fiqihu da hadisi ko da Alkur'ani ko?
Ni dai ban ce ba.
Amma yadda na ga kin iya tsara zance ne ai.
Tafiya. Gaskiya ni dai wallahi Ibrahim ba na son wannan tafiye-tafiyen naka, kullum kwana kaɗan ka ce za ka yi tafiya, gaskiya ni ba na so.
Fa'iza, ina so in yi tafiya, abin da yasa na ce bari in zo da daddaren nan kenan in gaya miki. Kar ki manta fa wannan tafiya ita ce take rufa min asiri, ma'ana sana'ata dole sai da tafiye-tafiye. Amma wasa nake miki, gobe zan je kasuwa nake nufi da safe.
Amma irin wannan tsokanar shikenan. In ka kashe ni shikenan.
Ki mutu? A'a, ba za ki mutu yanzu ba, za ki daɗe ki ƙarko, ki shekaru irin na dabino.
Ka yi dabino fa yana daɗewa sosai.
To ai ni ina son haka, ina son ki yi dogon zango ko ki ga wani ƙarni.
Fa'iza. Fa'iza. Ke ko wani irin damuwa ce take damun ki haka? Fa'iza, menene irin wannan kullum ke a cikin damuwa? Kullum a cikin damuwa, an tambaye ki kiki magana. Wannan zurfin cikin naki bai amfana miki komai ba. Sai ɓacin rai da zaki dinga yi kullum. Me yake damun ki ne? Haba Fa'iza. Ba na son ina ganin ɓacin ranki. Hmm? Me yake damun ki? Ba komai? To wannan irin zurfin ciki naki na menene ne, Fa'iza? Hmm? To yanzu ki tashi ki ɗauki buta, ki alwala, ki yi sallah, ko Allah ya yaye miki wannan tunani da kike ciki. Tashi kin ji Fa'iza? Ki yi alwala ki sallah raka'a biyu ki roki Ubangiji Allah ya yaye miki wannan tunanin, kin ji? To Allah ya miki albarka, ga butan nan. Allah ya miki albarka. Ta rasa abin da yake damun wannan yarinya. Kullum ita kenan cikin tunani, kullum ita kenan cikin tunani. Yi alwala ki sallah, Allah ya yi miki wannan tunanin.
Farida, na shiga uku. Na bari. Yanzu ina zan sa kaina ba Farida?
Saboda me zaki ce kin bani kin shiga uku? Ki daina faɗar haka.
Farida, dole ne in ce na shiga uku. Wanda nake so nake ƙauna ya jefar da ni, ya manta da shafi na. Kwata-kwata ya manta da ni tamkar wacce ta bar duniya ba baya.
Shikenan. Yanzu ina son in tambaye ki, amma ina tsoron shegen zarfin cikin nan naki.
Tambaye ni duk abin da kike so, Farida, ba zan yi ba. Na daina.
Tun ranar da Ibrahim ɗin nan naki ya ganki, ya sake zuwa inda kike ko ya neme ki a waya?
Tun daga ranar bai sake nema na ba, kuma bai sake zuwa inda nake ba. Tsawon sati 2 kenan in na try number shi ma switch off.
To kuma baki san wani abokin shi ba ko za a iya tuntuɓar sa a za halin da ake ciki?
Babu wanda na sani a cikin abokansa. Kawai dai abu ɗaya na sani shine Ibrahim ya yarda ni, ya manta da ni kwata-kwata. Yanzu akwai wata yake so daban.
To, wataƙila ya daina son naki ne, amma yana da kyau a ringa yi wa mutum uzuri a rayuwa da kuma kyakkyawan zato.
Kai, wai waye ne wannan wai?
Daure ka kai gida mai gona. Na samu kaina. Daure ka
Yake. Lafiya ne ba? Ka shi na gun.
Ba ta ciyarwa ba ce ka ba zan saida ba.
Yau banza ta sauka. Masha Allah.
Ku kara gaba.
A'a, na zuwa kuma zan ki zuwa mana mana.
An share a dawo. An share a dawo. Fa'iza, Fa'iza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da waye? Wane ne? Wane ne? Biyo ki aka yi? Inna lillahi wa inna, to mu je ɗakin ki a gaya musu, subhanallahi.
Ibrahim, dan Allah dan Annabi kai haƙuri akan abubuwan da na ɓoɓɓoye maka. Ba wai na ɓoye maka ba ne da wata manufa.
Faiza, wannan ba komai ba ne, ki daina bani haƙuri, dukan mu ɗaya ne. Kin fahimta? Kin ga abin da ya bani mamaki gabaki ɗaya shi ina rasa menene dalilin da yasa mutane za su riƙa ƙarya su dinga ɗaukan identity ɗin wasu suna nuna akan shi ne nasu. Yanzu bari in baki misali. Yanzu ki duba abin da yake faruwa. Kin nuna min gidan mutane, kin ce gidanku ne. Na zo na same ki, na zo ba kya nan. Na tura yaro ya yi sallama da ke. An ce ba gidanku ba ne kuma ke ba 'yar gidan ba ce. Na tambaya ina ne gidanku. An ƙara ce ma yaron ki gidanku ma ba a unguwar yake ba. Ranar na zo wucewa da mota da tintak na ganki kina toya ƙosai.
To me na ɓoye min cewa ke wace ce ko kuma a'a ki menene sai menene idan ki yanzu ba ku da kuɗi ko kuma ke toye ƙosai ke ko nan ne gidanku sai in ce na fasa ko me kike nufi? Kin ga in har kina son komai ya kasance tsakanina da ke, ni gaskiya nake so, ba na son ƙarya.
Tabbas na yi kuskure, amma magana ta gaskiya wannan gidan da ka gani a ciki aiki nake yi a gidan. Amma duk wani abu da ake yi wa 'ya'yan gidan ana yi min, sun ɗauke ni tamkar su suka haife ni. Amma magana ta gaskiya wannan shine gidanmu. Kuma maganar tuyan ƙosai, nakan tuya ƙosai da awara domin na rufa wa kaina asiri da iyayena. Kasancewar iyayena sun kasance masu rauni ne, suna da ƙaramin ƙarfi.
Wannan kin yi daidai kuma kin kyauta saboda daman kyan ɗa ya taimaki iyayensa. Kin fahimta ai. Saboda haka ko ƙosai kike toyawa ko ba ƙosai kike toyawa ba, ko gidanku bai kai nan ba, kai ko ƙosan ma da kike toyawa ba naki ba ne, na wata ne ko na wani ne ya baki kike mai balance, ni ina son ki a haka.
Kana nufin duk waɗannan abubuwan ba za su hana mu yi aure ba?
Sai dai in ke ce kika ce ba kya so na, to kin ga ba ni da yadda zan yi da ke ko? Abin da yake baki wahala ga baki ɗaya a rayuwa, abin da na fuskanci ki Fa'iza, guda ɗaya ne. Ke kin kasa bambancewa cewa mutum zai iya son ka. Kin fahimta ai? Mutum zai iya son ka. Kin fahimta? Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ko lafiyayye ne kai ko ba lafiyayye ba ne, shi fa so gaman jini ne. Don haka in dai akan arziki ne ko talauci, ni dai in dai akan wai dan ba ku da kuɗi ne ko kina tuya, in dai za ki ci gaba da gaya min gaskiya, ni muna tare.
Ibrahim, na sani cewa iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. Sakamakon ni iyayena ba sa da ƙarfi, kai kuma mai kuɗi ne kuma ɗan masu kuɗi ne. Na san cewa zama da ni da kai ba zai yiwu ba.
Na riga na gaya miki wannan bayanin. Dole ne zan aure ki in Allah ya ke matata ce, sai dai in ki kika ce ba kya so. Na gaya miki da arziki da mai kuɗi duk na Allah ne, ko ba haka ba? Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Na gode. Salamu alaikum. Ƙawata! Albishirinki.
Goro.
Ki ma ga ina farin ciki ko ki tambaye ni?
Lafiyar ki kuwa na ganki haka?
Ai ki ji in ga miki farin ciki na da ya guje ni ya dawo na har abada dindindin.
Kar da yake ce min Ibrahim ɗinki ya dawo gare ki, Fa'iza.
To in banda abinki a faɗin duniyar nan ina da wani farin cikin da ya wuce Ibrahim?
Yayi amma na yi murna.
Alhamdulillah. Taho a guje.
Na ji daɗi.
Na san baya wani wanda yake ƙaunata a cikin ƙawaye na kamar ki.
Kai, Allah mai iko. Dama kin ga na gaya miki baki rasa shi ba ko? Kin ga irin iko na Allah ko?
Gaskiya ne.
To shikenan, Allah ya taya mu riƙo. Sai a ƙara riƙe shi da kyau.
Kin faɗa? Ah, wala ba in taɓo shi.
Hajiya Rabi kenan, kina duniyar nan.
Ina nan duniya na gani Hajiya.
Ai na ji daɗin zuwanki. Dama ina da niyyar ko da baki zo ba in buga miki waya. Sai kuma gashi Allah ya kawo ki.
To Allah sa lafiya Hajiya.
Eh to lafiya kenan. Ni kwanaki kin ce ‘yata ta kusa kammala karatu. Yaushe za ta kammala?
Saura wata 1 da sati 1 Hajiya.
Alhamdulillah. To waye kuma sirikin nawa?
Sirikin naki Hajiya wallahi ban san sirikin nan ba. Sai dai muna roƙon Allah Ubangiji ya fito da nagari na ƙwarai.
In ba damuwa ina so in haɗa aurensu da ita da Ibrahim ɗanki. Amma fa in ba ta da wani wanda suke soyayya sai ki tuntuɓe ta ki ji.
To sai na tuntuɓe ta Hajiya, amma Allah sa tuwo na miya na za a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiyar ki kuwa ko dai gamo kika ban sani ba.
Na yi gamo, na yi gamo, na yi gamo. Amma fa da abin so na, abin alfahari na kuma uban ƴaƴana in Allah ya yarda.
Me yake so ki ce min wannan zumuɗin naki me yake son ya sanar da ni?
To tare nake da sweetheart ɗina, mun kawo miki ziyarar bazata, saboda haka yanzu ki zo mu je ku gaisa ko za ki samu ki haɗiye wannan mai tattaki.
Na haɗiye mai tala fa kika ce.
Ha, to kin ishe ni ke ne kawai zan
To shikenan yanzu bari in ɗan.
Salamu alaikum.
Hajiya gani.
Ibrahim, ina muka kwana akan maganar da muka yi da kai?
Ki haƙuri Hajiya.
Ban gane ba. Abin da nake so in ji ka ƙi kai magana. Ina nufin ka samo yarinyar, idan baka samo ba, ni zan samo maka.
Haƙurin da nake baki, ina baki haƙuri ne akan na yi latin gaya miki cewa na samu wadda zan aura saboda harkokin kasuwanci.
Ban gane ba. A ina ka samo yarinyar?
In Allah ya yarda za ki ji komai, so nake in tabbatar da cewa mun gama sasanta komai kafin ku manya ku shiga.
Yanzu ya sunanta, kuma waye mahaifinta a wannan garin?
Na gaya miki Hajiya, za ki tabbata za ki san komai. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji uwar marayu.
Ba ka gane idan ma haka ne.
Fuskar ki ce ta nuna min haka. Haka ne ko ba haka ba ne?
Tabbas ka ci gari, kuma garin ma mai tsarki, garin Makka.
Kai, shi yasa nake son ki kuma nake ƙara ƙaunar ki kuma nake jin tausayin ki. Yanzu gaya min me yake faruwa?
Dama
Gaya min haka dama ne.
Dama wai abba na ne ya ce ka turo.
In turo? Ka alhamdulillah, ai yau da yamman nan in Allah da ko da daddare zan je in gaya ma Hajiya na kawai a turo, ba shikenan ba. Bari ki ga, daman na to miki da tsaraba, bari in ɗauko miki. Ba za ki tsaya ba? Ba za ki tsaya ba? To shikenan, zan kawo miki, ai dole ki ga. Salamu alaikum. Salamu alaikum Hajjaju. Hajjaju uwar marayu.
A'a, Ibrahim, lafiya na ganka?
Wallahi lafiya kalau, magana dai an ji an yi ta ta ƙare confidently. Magana na gaya miki ta ƙare, an bani fa magana aure komai, surukanki komai, an gama magana.
Ko ba a magana aure a tsaye.
Kina ji na Hajiya?
Ina ji.
Na ji mun tsayar da magana komai da komai, komai da komai fa nake gaya miki.
To yanzu yaushe suka ce a turo?
Kawai ce min ta yi yaushe za a turo. Sai na ce mata yau da yamma ko kuma dai da daddare.
Yau da yamma haka ake aure? Uban zumuɗi? Daga an baka dama kuma yaka ce wai yau ko gobe, yanzu ba sai an zauna da ƴan uwanka an tattauna ba? Kuma yanzu abin da nake so ka kama hanya ka je gurin kawu ka same shi ka mai wannan bayani. In ya so sai a zo a zazzauna da ƴan uwanka sai a yanke lokaci.
Yanzu Hajiya maganar wai a je a samu ƴan uwa a kira waccan a kira wannan. In an sa ranar auren nan za a yi, a ce suna a ce ana nema sun ba da, kawai nake so ni dai yanzu zan je in samu kawo in dawo.
A'a, ba haka ake aure ba.
Ai Hajiya, kar a ce za a je wajen wannan a kira wannan a tattauna. Ni dai yanzu bari in tafi gidan kawo, amma da yamman nan a je a tsayar da magana kawai.
Kai, kai, kai.
To yanzu dai a bar shi dai zuwa gobe ko?
Ka kira ka je ka gaya mai duk abin da ya ce sai ka zo ka gaya mai.
Bari in je in same shi.
Ni kuma zan tara ƴan uwa sai a tattauna.
Bari in je, ba sai ma an tara ƴan uwa ba, bari in je ki gani.
Oh, haka ake zumuɗin auren? Ikon Allah. Ni ya katse min ma duk abubuwan da nake.
Ha, abokin ya aka yi?
Ah, to, na zo haka.
Wallahi sauri nake yanzu haka zan je gidan kawo.
Shi ne kake tun farin ciki sai ka ce an ce za a baka auren Faiza?
Ya kaman kana cikin zuciya ta abin da yake faruwa ke. Shine na zo na samu Hajiya, ni da yamma ma ne a je a tambayo shi ne ta ce lalle na je na samu kawo shi.
To, ikon Allah, ikon Allah. Na ji daɗin wannan al'amari, Ibrahim. Eh, to ya sunan ita yattawa?
Sunanta Fa'iza.
Fa'iza, Fa'iza da kyau. Allah sanya alheri. Allah sanya alheri. ‘Yar wace anguwa suke?
‘Yar sabuwar gandu ce, kuma sunan mahaifinta Malam Mamuda Dara.
Mamuda Dare dai?
Eh, shi.
Op. Ai, na san gidan.
Ai,
Na san gidan, na san gidan.
eh, shi kuma kawo mutum ne mai dattako, ‘yar gidan manya ce, idan ya yi magana ɗaya baya sauya.
Ai, Mamuda Dare, Allah na tuba, ai ni zan gaya maka shi. Ni zan gaya maka shi.
To, ni abin da nake so da kai shine ka san dai halin mahaifiyarka sarai, ba sai an gaya maka ba. Wannan zance da ka taso da shi, to ka bar shi a cikinka. Ka ɓoye wa mahaifiyarka amma ka faɗa wa Allah, ka ci gaba da gaya wa Allah. Da fatan kuma ka addu'a sosai Allah ya sa abin ya zama alkhairi. Ni kuma tunda kamar da ga maka na san mahaifin, idan ina da 'yar tafiya nake jin gobe zan yi tafiya. Amma dai Allah ta dawo zan yi ƙoƙarin mu zauna da shi mahaifin.